Atiku ya ce Kwankwaso ya ci amanarsa saboda a zaɓen 20, ina nufin a zaɓen 2019, Kwankwaso ya kawo wa Atiku ƙuri'a a Kano wacce ta kai 300,000. Dubu nawa? 300,000. Amma Atiku sai ya ce Kwankwaso ya ci amanarsa, bai mara aiki yadda ya kamata ba. To alhamdulillah, wannan shekarar ya saki Kwankwaso ya kama Shekarau. Madalla. Bari mu ga irin amanar da Shekarau zai kawo mara a Kano. Madalla. Wato wannan zaɓen na bana ba zaɓen Najeriya ba ne, zaɓen Kano ne. Domin wata tsohuwar gardama ce bana za a raba ta a Kano tsakanin Kwankwaso, Shekarau, Ganduje da kowa yake ganin Kano ta ce. To bana wannan zaɓen zai raba gardama, zai nuna wai Kano birni da ƙauye a hannun wa take, a jama'ar tawaye. Za ka gani. Idan Kwankwaso ya kawo 300,000 ƙuri'a, ya zama cin amanar Atiku yau yayi a Kano gaba ɗaya. To za mu gani daga nan zuwa an jima da daddare, za ku ga bayani. Wanda ko a yanzu bayanin da yake bayyana na kusa, mun ga rumfar zaɓen Shekarau bai iya kiyayewa Atiku wannan amanar ba. Ka fahimta? Shi rumfar na ba fa mazaɓarsa ba. Ba mazaɓarsa ta Giginyu ba. Ana magana akan rumfar zaɓen da ya bi layi ya yi zaɓe. Wacce nan ga maƙotansa, nan ga wanda yake jikin gidansa, nan ga wanda yake kallon gidan shi, nan ga abokinsa, nan ga rumfar zaɓensa. Wataƙila nan ga wanda suka yi wasan ƙasa tare, nan ga matar abokinsa, nan wannan gurin da Ibulayi ya yi zaɓe ya saka a cikin akwatu. A wannan gurin ya ƙasa kiyayewa, ya ƙasa wa Atiku, wato ya ƙasa kiyayewa Atiku amanar wannan akwatin ba ta Kano ba. Ka gane ko? Kaga a nan Atikun an zo gurin da zai gane Kano wai ta waye. Duka ma Najeriya za su gane Kano in ka saki Kwankwaso duk wanda ka kama me ka kama, za a gane ganye ka kama, kuma ganyen ma wanda ya bushe. Ka san idan ganye ɗanye ne da ɗan sauƙi sauƙi iya ɗan nauyi, amma in ya bushe karmami ne, yayi ne, bai da kowa. Dama kuma mun faɗa wannan mutumin da kuke gani mutumin kirki ne Shekarau. Amma dai jama'a wannan 'yan shurar da kake ganin sa a gidan Mundubawa suna tattaunawa su kenan dama. In ma su miliyan 100 ne to dai su kenan. In su 10 kaga an hasko musu a gefe su kenan. Shi fa iya wanda kake ganin su tare su kenan. Ni ban ce ko dai su nawa ne, iya wannan mutanen su kenan. To amma yanzu duk maganar gardama da mutu ta ƙare, ka ce ƙarya nake yi, in ce ƙarya kake yi, ta ƙare. Yan manuniya an zo inda za a raba wannan tsohuwar gardamar. Za ka gane waye matsayin Shekarau a Kano, meye matsayinsa. Ina rantse ma da Allah, da zaman Shekarau a Kwankwasiya, ina rantse ma da Allah bil yaƙin ƙwara zaman Kawu Sumaila so dubu. Kowa ya san wannan. Kawu Sumaila ya fi Shekarau muhimmanci a Kwankwasiya so dubu wannan shekarar. Ka sani. Ko kuma ga nan tana ana nuna domin Kawu Sumaila yanzu haka inda yake takara local government 15 ce Kano ta Kudu. Local government nawa? 15. Amma gabaki ɗaya ina tabbatar maka da cewa babu local government ɗin da zai faɗi. Domin zaɓe an riga an kaɗa. A jimilce ne ba a faɗi sakamakon ba, kuma za mu kawo sakamakon a jimilce. Kuma daga an jima za mu fara kawo local government by local government kafin mu faɗi na state gabaki ɗaya. A duk a cikin nan za mu kawo. Amma dai ko a yanzu abin da yake faruwa a sakamakon zaɓen da ake gani, Kawu Sumaila tun da rana aka fara yi murna ya riga ya ci zaɓensa. Domin abokin takarar tashi Kabiru Gaya mun gani a akwatin rumfar da i zaɓe ma da maƙotan nashi da komai, a nan ma Kawu Sumaila ka da shi. A akwatinsa ya samu ƙuri'a 79 ko da takwas, Kawu Sumaila ya samu 88. A ƙofar gidansa da i zaɓe, in ma ƙofar gidansa ne, inda ije Ibulayi ya yi zaɓe, a nan ma Kawu Sumaila ka da shi. A Sumaila kuwa da an ba a magana, ije shi ya ka, shi ma ya je Sumaila ya ka da Kawu. Wannan mu muna tunanin a Sumaila ina jin da kai ma za su sami ejen, dan Sumaila gaba ɗaya ta Kawu Sumaila ce. To kaga zaman irin wayannan da jama'a ai ya fi zaman Shekarau, saboda shi illa take cikin zaman Shekarau. Yanzu da Shekarau yana cikin jam'iyyar nan, wannan zaɓen da Kwankwaso yake ci, Ba zai nuna capacity Kwankwaso a Kano ba. Wallahi wannan abin alheri ne a gun Kwankwaso fitar Shekarau. Domin shi kansa Kwankwason zai fi gane ainihin mai matsayinsa a gun mutanen Kano. Saɓanin inda Shekarau iya nan, mulkin za a ci, amma ba zai gane ainihin capacity a gun mutanen Kano ba. Domin ko da ya san ya fi Shekarau jama'a, zai ringa jin cewa wataƙila ba nan jama'a Shekarau ba kan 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 za a yi. Amma yanzu da aka yi haka, ya haɗe su nan fa kamar tura sai ya ce da kai da Shekarau ɗin da Gandujan da waye, ku koma can ɓarin, koma nan ɓarin magani. Yanzu fa haka ya haɗe su gaba ɗaya, hargitse su. Kana kallo. To ai kaga shi wannan alheri ne a gunsa. Aƙalla zai fahimci wane ne shi a Kano. Kuma shi ma Shekarau ɗin, wataƙila in ma wani girman kai yake ji a kansa, ya yi gwamna sau biyu, ya yi sanata, shi wani abun nan ne. To shi ma wataƙila an zo matakin da zai gane zero ne shi a Kano, ba da kawa har a mazaɓarsa. Yawwa, kaga shi kenan ƴan mutane yanzu ba magana ka ci mutuncin wannan, ka ce wa wani duna na mun ba, a'a. Yanzu da kansa zai je i kwanta i shiru ya gani sakamakon Kano me ya bashi, waye shi a Kano. To in kuma Kwankwaso sayan mutane, to na san dai gidan da Shekarau ya koma ya fi gidan Kwankwasiya kuɗi. Gidan da Shekarau ya koma, shi kuma Atiku zai gane cewa ya yi kuskure. Kamar yadda Tinubu yake gani, Tinubu zai gane yau zuwa gobe, zai gane wai su waye riƙe a arewa. Mutane ne masu jama'a ko kuma su kaɗai ne 'yan barandarsu. Kuma dama ba a taɓa ma ɗan siyasar da basira ta ƙwace mar irin Tinubu ba. To kai in ba rahin basira ba, mutumin da ya ƙasa kawo akwatinsa sai ku kuka zo kuka ƙwatan mishi, kuma ka koma Legas ka ce ya kawo ma Kano. Malam, ka duba al'amarin nan. Akwatinsa ya ƙasa kawowa, kai kuma ka koma gefe kana nufin ya kawo maka ina? Kana nufin ya kawo maka nan Kano. Saboda haka sakamakon zaɓe za mu yi ta gangaro shi kala-kala, kuma na kowace jiha za mu ringa kawowa da inda muka ci da inda muka faɗi. Don dole akwai inda za mu faɗi. Mu kuma zaɓe iya yanzu ɗin nan har mun riga mun ga nasarar mu. Mu har mun ga mun yi nasara. Domin baya nufin sai ka ci kowace kujera kai nasara a zaɓe. Na san iya haka. Wai me ya fitar da Kwankwaso daga PDP? Kawai fa so yake a bai yaransa Northwest, ba shugabancin PDP na ƙasa gaba ɗaya ba, a'a, iya Northwest, ba na arewa gaba ɗaya ba, arewan ma iya nan Northwest kawai ike so a bashi shugabanci. Aka ce a'a, ta yi girma, sai dai a raba masa su biyu, shi da Bello Hayatu Gwarzo. Ni Bello Hayatu Gwarzon ma bana ko ya mutu ko iya nan, bari ma in daina faɗin sunansa, dan wani rabon da ya an faɗi sunan shi ma ya manta, kan na dawo da shi ya ringa shi ma a ɗan ringa jin motsinsa. Ya ɓata ma kwata-kwata. Wai wannan ne akan wannan su Atiku. To madalla, za mu ga iya siyasan nan dai. Mun ce siyasa tana da malami, tana da shek. Ana ganin ba haka ba ne, to za mu ga malaman siyasar ai.